Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A sanadin group kashi na 7. Hindatu kuwa hakan da ta gani ne yasa ta miƙe ta hanyar ɗakin Manal, tana ɗaga labulen ɗakin Yusuf ya ce ta ce masa Hajjiya tana zuwa. Hindatu fitowa ta yi ta faɗa musu, ta fice waje. Dan auta kalle kalle ya fara yana, "Kai guys, da alama matan nan fa mijinta mai kuɗi ne. Kun ga dukiya kuwa?" Dibo ne karɓe zancen yana, "Kai da Allah zo na tukunna, ni yunwa nake ji wallahi. Wai na Tonji ɗin ne dan iska ya san mun ƙaraso ya ki fitowa." Bad boy tsaki ya ce, "Shege, bari na kira shi." Yusuf yana ganin kiran Bad boy ya fito daga ɗakin. Har da hannayensa yana kallon su, ‘'yan kuci-kucin yara ne don ba su fi 21 zuwa 22 ba. Har gwara Tonji a kansu. Duk sun shagala suna kalle-kalle, ba su lura da Yusuf da ke kallon su ba. Yusuf cike ya koma ya ɗauko dorinar ya ɓoye a bayansa, ya nufi inda suke. Gyaran murya da yi ne yasa suka juyo gaba ɗaya suna kallon Yusuf. A tare suka miƙe gabansu na faɗuwa. Dan Yusuf irin giant ɗin nan ne ga tsayi. In ba sanin sa kai ba tunani zaka soja ne. Ɗaura fuska yayi ya ce musu, "Lafiya, wa kuke nema?" Wani irin murɗawa cikin su jikinsu ya ɗorawa, dan ba ƙaramin tsoron Yusuf suka ji ya rufe su ba. Wani mugun tsawa ya daka musu, yana nace, "Uban me kuke yi a gidana, wa kuke nema?" Tuni suka zube a ƙasa suka fara ina, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan. Yusuf cikin tsananin fushi ya ƙarasa inda suke, ya ce, "Tunda ba za ku yi magana ba, bari na ci ubanku, za ku buɗe baki ku yi magana." Zaro Dorna yayi daga bayansa ya fara lafta musu. Ihu suka dinga yi suna neman taimako, in wani ya miƙe yana ƙoƙarin guduwa sai Yusuf ya kamo shi. Dukansu kawai yake yi kamar an aiko shi. Sai da ya musu jina-jina, ɗan auta har fitsari ya sake a wando. Ya koma gefe yana sauke ajiyar zuciya. Su Bad Boy ko tsabar wahala sun ma kasa kuka. Cikin murtukewar fuska Yusuf ya ce, "Za ku gaya min abin da kuka zo nema gidana ko kuwa?" Da sauri suka haɗa baki suka fara ce mishi, abokinsu Tonji ne ya ce su zo. Tambaya Yusuf ya wurga musu, ya ce, "Waye Tonji, me ya ce ku zo ku yi?" Zare ido suka fara yi suna kallon juna, dan ba san me za su ce wa Yusuf ya kawo su gidansa ba. Yusuf ganin babu mai shirin magana a cikinsu ne ya ce, "Tunda ba za ku yi magana ba, bari na ci ubanku, za ku yi magana ne." Dornai ya ɗauka ya ƙara rufe su da duka, suka ringa ihu suna za su faɗa. Ajiye Dornai Yusuf ya ce, "Ina jin ku, me kuka zo nema gidana?" Dan auta da sauri ya ɗaga hannunsa dan baya so a ƙara dukansa da dorinar. "Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi wani abokinmu ne ya ce mu zo ana neman 'yan aiki." Da sauri su Bad Boy suka hau girgiza kai suna, "Aiki muka zo nema wallahi." Murmushi Yusuf ya ce, "Yanzu dai aiki kuka zo nema ko?" Kallon juna suka yi suna tsoron murmushin da Yusuf ya yi, ko dai ya gano abin da ya kawo su ne. In kuwa haka ne sun shiga uku, dan da alama shine mai gidan. Yusuf miƙewa ya fita waje, ya kullo ƙofar falon ya nufi boys quarters. Bad Boy da sauri ya miƙe ya kalli Dibo yana, "Mun shiga uku, mun lalace, muna zaman zaman mutunji ya janyo mana masifa. Ina ga fa mai gidan ne." Dibadis da ya fi su shan laftar duwar na cewa ina ga fa kama Tunji da matarsa. Mu dai mun ga ta kan yau. Dan auta dai bai magana ba, sai sauke ajiye zuciya yake. Shiru suka yi da suka jana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Yusuf ne ya shigo yana ingiza ƙiyar Tunji har gaban su ya kai Tunji. Yusuf ya ce, "Wannan shine abokin naku?" Cikin tsananin tsoro suka fara gyaɗa kai. Yusuf kallon Tunji da ya ringa bin su Bad Boy da kallo. Ya ce, "Wa'annan su ne 'yan group ɗin Sex Night Club da kuke tura wa juna hoto da bidiyon matan da kuke mu'amala da su?" Da sauri Tunji ya ce, "Su ne Alhaji, amma sauran mutum ɗaya Alios shine wanda baka samu a waya ba." Su Bad Boy tuni cikin sa ya ɗori ruwa da suka ga Tunji da zubabbun haƙora guda biyu, ga shatin dorina a ko ina na jikinsa. Yusuf juyawa ya kalle su ya ce, "Ina shi Alios ɗin yake?" D-Boy ne ya sauri ya ce, "Ya koma Lagos da zama, ranka ya daɗe." Girgiza kai Yusuf yayi ya ce, "Da kyau. Zan muku tambayoyi, ina so ku faɗa min gaskiya, idan ba haka ba kun ga wannan?" Ya nuna Tunji, "To wallahi zan muku fin abin da na masa. Matsawar kuka min ƙarya. Shi haƙora biyu na cire mishi, ku gaba ɗaya zan cire muku. Kafin nan duk ku miƙo min wayoyinku." Cikin rawar jiki da tsananin tsoro suka ciro wayoyinsu suka miƙa mishi. Irin tambayoyin da Yusuf ya yi wa Tunji, irin shi ya ringa yi musu, suka ringa bashi amsa daki-daki. Su ma dai Hajja Kaltuma ce ta zama da su silar lalacewarsu. Girgiza kai Yusuf ya ce, "Ku yanzu abin da kuka ringa yi wa matan mutane, idan aka yi wa matan ku za ku ji daɗi?" Girgiza kai suka yi da sauri suna ba za su ji daɗi ba. To me yasa kuka zaɓi irin wannan rayuwar mai tarin zunubi? Shiru suka yi, babu wanda ya iya buɗe baki ya yi magana. Kiran Hajja Kaltuma da ya ringa shigowa wayar Manalle ya katse masa maganar da yake. Miƙewa ya ce, "Ku tashi dukkan ku mu tafi wajen leader ɗinku. Tana can a hotel tana jiran tsinanne irin ku. Zan ɗauki mummunan mataki a kanta, don ita ce sanadin lalacewar ku, ita ce silar jefa matata cikin masifa da bala'i. Ku wuce mu tafi." Da sauri suka yi waje, don su ma za su Hajja Kaltuma ta samu nata rabon bulalar. Ɗuruwa suka yi cikin mota, Yusuf ya ja su suka nufi K Sweet Hotel. Tafiyar minti 15 ne kai su hotel ɗin. Umarni ya musu da su sako su bi shi a baya, kuma kar wanda ya yunƙurin guduwa a cikinsu. Duk wanda ya kuskure ya ce zai gudu, tsaf zai harbe shi. Tsoro ne ya ƙara rufe su suna ba za su gudu ba. Dorina da ya ajiye a bayan motarsa ya ɗauko ya rufe motar. Ya yi gaba su Tonji na bin sa a baya. Yusuf bai sha wahalar gane ɗakin da Hajja Kaltuma ta kama ba. Text ya mata da wayan Manal, ya ce ta zo ta buɗe ƙofar, suna waje. Hajja Kaltuma da ke kwance ta yi rashe-rashe a kan gado, daga ita sai wani gajeren baƙin siki ne, sai brazier da ke jikinta. Juyi kawai take tana tanɗar baki kamar wacce take shan alewa. Shigowar text message ne sa ta miƙe da kyar dan tumbi ne da ita kamar mai ciki.
Tana gama karanta message ɗin da aka turo mata, ta miƙe tana wani juyi. Tumbinta duk ya zazzago ƙasa kamar mai ciki. Bude ƙofar ta yi ta juya tana tafiya tana juya mazaunai. Yusuf kuwa dama ya saita dorina hannunsa, ya riƙe ta da kyau, yana ganin an buɗe ƙofa ya ce su Tonji su shiga. Da sauri suka shige, shi ma ya bi su a baya ya rufe ƙofar da makulli. Hajji Kaltuma duk bata san abin da ake yi ba, juya mazaunai kawai take don ta ja hankalin wanda Manal ta haɗa ta da shi. Magana take tana, "Kun kyauta da kuka shanya ni, ai sai ku shigo daga ɗaki." Tana dab da shiga ɗakin ta ji saukar dorina ko ta ina. Yusuf da iya ƙarfinsa yake zabga mata dorinar, dan ganin ta da yayi babu kaya ba ƙaramin ƙara hasala shi ba. Mazaunanta da cinyoyinta ya ringa kaiwa duka. Hajji Kaltuma kuwa sai tsalle take tana ihu. Su Tonji da ke gefe a tsaye dariya suka kwashe da shi da suka ga yadda Hajji Kaltuma take tsalle, tumbin tana tsalle. Cikin minti 10 Yusuf ya canza wa Hajji Kaltuma kamanni. Dan bayan ya zane mata mazaunanta da cinyarta, fuskar ta kawai ya koma ya ringa lafta. Hajji Kaltuma kuwa saboda tsananin azaba kasa ma ihu tai, ta zube a ƙasa tana birgima. Sai da Yusuf ya gaji da dukan ta ya wurgar da dorinar hannunsa ya zauna akan kujera yana mai da numfashi. Su Tonji tuni suka gimtse dariyar da suke, amma da yake Bad Boy yana da rabon shan wata bulalar, kasa daina dariyar yi. Dan Hajji Kaltuma yadda ta ringa tsalle tumbinta na tsalle ne masifar bashi dariya. Yusuf miƙewa ya afsace ya ɗauki doron da ya wullar ya nufi inda suke. Ihu suka ringa yi suna bashi haƙuri, amma ina, Yusuf ya riga ya zuciya, sai da ya musu lilis ya koma gefe yana sauke ajiyar zuciya. Hajji Kaltuma ko sai da ta samu minti 30 tana birgima tana kuka dan ba ƙaramin azaba ta sha ba. Dagowa ta yi da kyar ta kai kallonta kan su Tonji da suka yi tsuru-tsuru suna kallonta. Mamaki ne ya rufe ta da ta gansu a waje ɗaya. Daurewa ta yi ta ce cikin kuka, "Tonji, D-boy, bad boy, the baddest one. Dan auta, me kuke yi a nan? Me haɗa ku da wannan azzalumin kuka kawo shi gurina?" Shiru suka yi suka kasa magana dan gani suke suna ƙwaƙwaran motsi Yusuf zai rufe su da duka. Yusuf cikin tsananin ƙiyayya da tsana ya ce, "Ina ga har yanzu baki da ku ba, dan da kin da ku ba za ki samu bakin magana ba." Miƙewa ya nufi wajenta, Hajja Kaltuma ta sa ihu ta miƙe da kyar ta fara zagaye falon. Tana, "Ka san wa kake duka kuwa? Ka san ko cewa ni mata aure ce? Wallahi sai ka yi da na sanin duka na, shege azzalimi. Me ya haɗa da kai, me ne maka da zaka min irin wannan dukan?" Duk maganar da take yi zagaye falon take tana kuka. Murmushin da kai Yusuf yayi ya kalli Tonji ya ce, "Ka gaya mata ko ni waye. Ku faɗa mata komai dan ni ba zan iya magana da ƙazama karuwa ba. Dan wannan shedaniyar ba ta da bambanci da karuwa da ake biya a kwanta da ita. Wannan ƴar iskar tsohuwar da a haifa ta haife ku ita take biya ku kwanta da ita. Wai nan da sunan mata aure, wai iyazu billahi. Maza gaya mata ko ni waye kafin na mika ku ofishin Hizba, dan wannan shedaniyar mata sai na aika ta Hizba." Tonji cikin rawan baki da tsoro ya fara bawa Hajja Kaltuma labarin Yusuf mijin Manal ne. Ya kwashe komai ya faɗa wa Hajja Kaltumi. A ƙarshe ya buɗe mata wawulansa yana, "Hajiya, kin ga me kika janyo min? Na rasa haƙori na biyu. Na yi da na sanin biye miki." Hajja Kaltuma tun da Tonji ya fara magana jikinta ya haurawa, tsananin tsoro ya rufe ta. Zubewa ta yi a ƙasa tana, "Kai min rai bawan Allah, ka rufa min asiri, na yi kuskure, ba zan sake ba." Wata mugun tsawa ya daka mata, ya ce ta shige ta je ta sa rigarta tun kafin ya zo ƙara mata wani dukan, dan ganinta da yake ba kaya wani irin zafi zuciyarsa take masa. A guje ta shige ɗaki ta je ta sa kayanta, ta fito ta kuma zubewa a gaban Yusuf tana, "Bawan Allah, kai min rai, kar ka tona min asiri, wallahi sharrin shedan ne." Yusuf wani irin bakin ciki ne ya rufe shi, ya ce, "Dan Allah baki ji kunya ba kika ce sharrin shedan ne? Ai ke ma kanki shedaniya ce. Dan Allah dubi yaran da kika lalata, kika dora su akan hanyar halaka. A haifa kin haife su, da auren kike aikata zina. Kika buɗe gurbi kika janyo mata salaye kika dilmiyar da su da auren su da ƴaƴansu. Anya ke ba jahila bace? Dan jahilai kaɗai za su aikata abin da kika yi. Dan kin yi abu kamar jahilan farko wanda ba su da ilimi da tsoron Allah. Ki tuna fa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa, wa man ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Dukan wanda ya saba ma Allah da manzon shi hakika yana cikin bata mabayyani. Ke kam abin da kika jefa kanki a ciki yafi ƙarfin bata, ya koma halaka bayyananna. Haba, kina musulma ƴar musulmai amma kina aikata masha irin wannan? Alhalin Allah da kanshi ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cewa wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna fujurahum. Allah ya ce ma annabar rahama ga gaya matan mu'minai su kulle idanuwansu daga kallon abin ki su kuma kiyaye farjinsu daga abin da Allah ya haramta. Ma'ana zinace zinace. Wallahi ku sani gaba ɗayan ku kun aikata babban zunubi. Kina da aure kina aikata zina, ku kuma kuna neman matan aure kuna aikata zina da su. Yanzu ba za ku iya cewa wannan kaddara ce Allah ya dora muku. To bari ku ji na faɗa muku, wannan ba kaddara bace Allah ya dora muku, ba ce kaddara da kuka dora ma kanku saboda shagala da duniya. Rashin tsoron Allah da kuma gangar shedan da yake gaya muku ƙarya, saboda Allah da kanshi yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma inda yake cewa inna Allah la yazlimu misqala zarra. Lalle Allah baya zalunta dan adam daidai da gwargwadon ƙwayar zarra. Kun ga kenan babu yanda zai Allah ya zalunce ku ta hanyar dora muku zina da auren ku. Zinan ma kazama da ƴaƴan cikin ku, alhalin da kanshi Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa wala taqrabu zina fa innahu kana fahishatan mubayyana. Kada ku kusanci zina saboda ta kasance alfasha ce bayyananniya. Ku yanzu ko hukuncin da Allah ya tanada wa mazinata baya ɗaga muku hankali, wanda ku hukuncin ku kisa ne ta hanyar jefewa a matsayin ku na matan aure? Su kuma samari ga abin da Allah ya ce a musu. Azzani wa zaniyat fajlidu kulli wahidin minhuma mi'ata jalda. Da mazinaci da mazinaciya mace dukkan su hukuncin su bulala 100 ne. Mu ne nan za mu kira ku da kaddara saboda kaddara ce Allah ya dora mata ta auren ku. Tunda mu din ba mazinata ba ne ba kuma mushrikai ba ne, amma Allah ya haɗa mu da ba su kan mata mazinata masu zina da ƴaƴan cikin su. Zinan ma da ta ido da ta baki da ta farji duk kun haɗa kuna yi, wa iyazu billahi.
Wannan wace irin masifa ce? Muna salihan maza Allah ya haɗa mu da matan banza? Wannan mummunar kaddara ce Allah ya ɗora mana. Allah kuma ya ba mu ikon cinyewa. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Wa zaniyatu la tankihu illa zanin aw mushrik. Fa hurma zalika alal mu'minin. Mazinaci namiji baya aure sai mazinaciya mace ko mushrika. Haka kuma mazinaciya mace ba ta aure sai mazinaci namiji ko mushriki. Hakika Allah ya haramta ka akan mu'minai. Yanzu ke Hajja Kaltumi, kin san iyakar zunubin da kika ɗauka kuwa a duniya? Kin zama gangar shedan, kina bin yaran mata da manyan mata kina lalata musu rayuwa, kina koya musu zina, kina ɓata ƙananan yara maza ta hanyar koya musu mummunar ɗabi'a ta zinace-zinace, kina ɓata rayuwa aure, babbar sunna ta ma'aikinmu, kina wulaƙanta daraja da martaba aure, kina koya wa mata da al'umma ha'inta aure, alhalin babu abin da mazajen su ma suka gaza da su. Ke koda sun gaza, ki sani zina haramun ce kuma babu inda aka halatta ta, komai tsananin condition kuwa. Hajiya Kaltuma, ki sani ga abin da Allah ya faɗa akan irin kuna. Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladzina amanu lahum azabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika waɗanda suke son yaɗa alfasha ta zinace-zinace a cikin mutanen da suka yi imani, lalle suna da azaba mai tarin yawa a duniya da lahira. Allah masani ne akan abin da ba mu sani ba. Dan haka ku tuba ku nemi yafiyar Allah tun mutuwa bata riske ku a cikin wannan halin da kuka jefa kanku a ciki ba. Yanzu idan na tura miki asiri na yaɗa ki a gidan duniya, na nemo mijinki na faɗa masa abin da yake aikatawa, za ki ji daɗi? Da sauri Hajja Kaltuma ta girgiza kai tana kuka, dan tunda Yusuf ya fara magana ta ji wani tsoron Allah na shigarta. Bata taɓa nadama abin da take aikatawa ba sai yau. Yusuf magana ya ci gaba da yi yana cewa, ina ma ana yi wa mazinata hukunci tun a gidan duniya kafin su mutu. Da an rage zinace-zinace a duniya. Allah Ubangiji ya shirye ku idan kuna da rabon shirya. Ku sani duniya ba gidan zama ba ne. Ku farka tun da wuri don kun shagala da yawa. Nasiha Yusuf ya ringa yi musu sosai, Hajja Kaltuma da Sitonji suka ringa kuka suna da dama abin da suka aikata. Yusuf sun kaɗin wayar Sitonji ya cire, ya mika musu, ya ce musu tafiya zai da wayarsu, ba zai iya bar musu ba, zai ba su kuɗi su siya wata wayar. Kallon Hajja Kaltuma yayi da ta durƙushe tana kuka, ya ce ki ƙoƙari ki nemi yafiyar mijinki dan kin cutar da shi, kin ci amanarsa. Ko kin tuba kin nemi yafiyar Allah kin daina abin da yake yi, matsawar baki nemi yafiyar mijinki ba, Allah ba zai yafe miki ba, har sai kin nemi yafiyar mijinki. A ƙarshe ina baki shawara ki rufe wannan group ɗin da kika buɗe, idan ba haka ba, duk wacce ta ci gaba da iskanci a sanadiyarki, kina da zunubi babba. Kallon su Tanjiya ya ce, ko kuma kun maida zina ado, kun maida zina abin burgewa. Ku je ku saɓi Allah, ku zo kuna faɗa kuna tura wa junanku hotuna da bidiyon abin da kuka aikata. Kar ku manta, kowace gaba ta jikinku za ta yi shaida a ranar lahira. Ina jiye muku zaman wuta, ina jiye muku daren hisabi, daren da mata za ta ga mijinta ta riga ɓuya akan hisabi, daren da ɗa zai ga ubansa ya ringa ɓuya akan hisabi, daren da ‘ya za ta ga uwarta ta ringa ɓuya akan hisabi. Allah ya ganar da ku gaskiya. Ina mai baku shawara ku je ku nemi mazajen da kuka aikata zina da matansu, ku nemi yafiyarsu. Daga haka ya fice daga ɗakin. Ya ce wani a cikinsu ya biyo shi ya ba su kuɗin wayarsu. Gaba ɗaya Yusuf ya ɗaure su da jijiyoyin jikinsu, an rasa mai tashi a cikinsu ya bi shi. Kuka suke sosai suna tsinewa Hajja Kaltumi, don duk ita ce silar jefa su a cikin wannan masifar. Yanzu da gaske su ma sai an nemi matansu? Yanzu da gaske su ma in suka haifi 'ya'ya sai an neme su? Yusuf ko yana barin hotel ɗin bai zame ko ina ba sai gida. Yana zuwa sallah ya haɗa kayansa dan a yau yake so ya koma Abuja. Yana dab da ficewa daga ɗakin idan sai sauka akan wayarsa Bad Boy da ya karɓa. Komawa ya zauna a gefen gado, ya ɗauki wayarsa ya shiga gallery. Aiko hotuna da bidiyon Manal da yake kyautata zaton duk abokanan Tunji suna da shi. A wayarsa ya gani kaca-kaca. Gogewa ya fara yi, hawaye na zubo mishi dan Manal ta cuce shi matuƙa da ta tura sirrinsa mutane wajen shida suka gani. Ganin goge hotunan duk ɓata lokaci ne, ya sa ya sun wayoyin ya fita waje. Ya buɗe rijiyar da ke kai ruwa saman tanki, wayoyin ya jefa a ciki. Ya koma ɗaki ya ɗauki jakar kayansa ya fita waje ya hau mota ya ɗau hanya Abuja. Manal kuwa a ranar ƙarfe 9 aka sallame su daga asibiti, likita ya bata shawarwari da ta rage tunani don jininta yana hawa sosai. Tunda suka je gida Manal ta kule a ɗaki, in ban da kuka babu abin da take yi. Malama Rabi ko kallon inda ɗakin yake bata yi ba, ballantana a kai ga rarrashin Manal, dan gani take duk abin da ya faru ita ta jawo kanta. Da daddare su Mustapha suka hallara a gidan don su tattauna yadda za a yi su sami Yusuf a tambaye shi sakin Manal yayi ko kuwa. Abdul Jabbar da Babangida suka yanke shawara su je ranar Asabar su same shi. A haka suka ringa mai da zance, inda suka ringa cewa matsawar auren Manal mutuwa yi, lalle Manal za ta ci ubanta a hannunsu. Da haka suka yi wa Malama Rabi sallama suka nufi gidajensu. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 8 kuma kashi na ƙarshe a cikin wannan labari. Zan yi amfani da wannan damar na miƙa godiya gare ku ‘yan tsakar gida wanda kuke mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Allah da ikonsa, duk da kasancewa ban fiye magana a group group ɗin da ake saka ni a ciki ba, jiya sai na tsinci kaina da buɗe wani group wanda a cikinsa ina shiga sai na tozali da wannan labari namu na a sanadin group. Wata ‘yar uwa ‘yar tsakar gida ta tura. Ba ma ta san ina group ɗin ba, ni ma ban san tana group ɗin ba, ban ma san cewa ‘yar tsakar gida ba ce. Ganin ta turo da saƙon ya saka na mata magana har na mata godiya. Na san da daman ku akwai wanda suke sharing a group group ɗin da bana ciki, ban kuma san ma suna yi ba. Illa kawai suna yi domin soyayya da kuma ƙauna ga wannan tasha ta tsakar gida, da kuma son kyautata min koda a bayan idona. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna, na tabbatar da cewa akwai soyayya tsakanina da ku 'yan tsakar gida. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida inda ni kuma zan ci gaba da nishaɗantar da ku da daɗaɗɗen labarai. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.